Mai girma baƙonmu, muna yi maka maraba da shigowa cikin wannan shiri na Baƙon Ajinmu. Da farko dai muna so mu ji cikakken sunanka da takaitaccen tarihin rayuwarka.
To, a'udhu billahi samiul alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Abubakar Idris Ahmad. Kuma ni ne babban jami'i na hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyin na ƙasa, wato NDLEA, National Drug Law Enforcement Agency of Nigeria, a nan jihar Kano. Alhamdulillah, an haife ni a Bauchi, a cikin jihar Bauchi kenan a nan Najeriya. Kuma a nan na fara karatu na duka, na fara da karatu kamar dai yadda kusan dukkan yaro da yake ɗan musulmai ne, da an haife shi makaranta da yake fara zuwa shine makarantar allo ko. To alhamdulillah, na fara karatu allo a nan cikin garin Bauchi. Sannan aka zo aka sa ni kuma primary school. Daga primary school, alhamdulillah, duk a nan cikin garin Bauchi, Ƙofar Nasarawa Primary School. Na zo na samu tafiya makarantar secondary a garin Darazo. Shi ma Darazo ɗin wata ƙaramar hukuma ce da take cikin jihar Bauchi. Bayan na gama karatuna na secondary school, bayan mun rubuta jarabawa na GCE, na zo na samu tafiya kwalejin share fagen shiga jami'a da ake kira Bauchi College of Art and Science, wato kwalejin kimiyya da fasaha na Bauchi, BACAS. To alhamdulillah, daga wajen kuma na zo na samu wucewa zuwa jami'ar Jos, wato University of Jos, inda na yi karatun digiri na farko a fannin yanayin ɗabi'an ɗan adam, wato psychology kenan, Nigerian and Applied Psychology. To bayan wannan kuma na zo na yi hidima wa ƙasa da ake yi a Najeriya, na yi shi kuma a garin Calabar, wato can jihar Cross River kenan a Najeriya. To bayan mun gama, muka zo muka fara aiki da NDLEA. Bayan na fara aiki a NDLEA, ina cikin aikin na samu zarafi na zuwa in sake ƙara yin karatu na digiri na na biyu. Shi kuma alhamdulillah na je na yi shi a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Amma duk lokacin ina kan yin aiki. To lokacin da na fara aiki na na farko da aka ɗauke ni, an tura ni headquarter ne, headquarter na hukumar nan na yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, wato a Ikko. Bayan ɗan wani lokaci kaɗan sai za a buɗe ofishi na shiya a nan Bauchi, wanda ya jiɓanci jihohin Bauchi, Gombe, Plateau da Nasarawa a waje guda. To sai aka kawo mu Bauchi ɗin muka fara aiki, saboda wai Bahaushe ya ce da ɗan gari akan ci gari ko? To aka kai ni wajen don in taimaka a kafa ofishin. So daga nan sai aka sake mai da ni ofishi na shiya na Kaduna.
Muna na lokaci a Zaria, zuwa wani lokaci kuma aka sake maishe ni headquarter mu a Iko, wato Lagos kenan. To daga can likafa ta ci gaba, muna nan muna wajen muna daɗa matsawa gaba muna aikin har Allah dai ya kai ni matsayi daban-daban a wannan wajen. Daga nan aka zo aka tura ni Ilori, wanda aka bani babban kwamanda a can. Ko da ke kafin in je Ilori ma an tura ni Port Harcourt, lokacin na zama na mataimakin kwamanda na filin tashan jirgin ruwa inda muke binciken kayayyaki a wajen. Daga waje aka dawo da ni headquarter, na zama mataimakin darekta mai kula da bincike na bankuna, kuɗaɗe da suke shiga, miyagun kuɗaɗe da ake samu a wajen masu safarar miyagun ƙwayoyi. Na zama babban mai bincike a wajen. Daga nan aka tura ni Ilori a Kwara kenan, na zama kwamanda a wajen. Daga Kwara kuma aka sake canza min wajen aiki, aka kawo ni nan jihar Kano. To a taƙaice yanayin tafiya na kenan na aiki. Sannan kuma a yanayin zamantakewa, ina da iyali, ina da mata guda da kuma yarana guda huɗu. Alhamdulillah, ina ga a taƙaice a gurguje iya abin da zan iya gaya muku kenan a kai. Amma a yanayin lamarin aiki akwai abubuwa da yawa da na fuskanta, ko na ci gaba kenan, kamar a ce kwasa-kwasai da na yi su a wurare daban-daban, banda wanda na yi su a nan cikin gida. Gaba ɗaya akwai kwasa-kwasai da na yi a ƙasashen waje. Watan akwai abin da ake cewa da turanci continent, watan kaman shiya ne ɓangare na duniya. Misali a ce Afirka ko a ce America, a ce Europe, a ce me. To a yanayin aikina ina ga babu continent da Allah bai sa na je ba a wannan aikin. Na je Asia ɗin, Afirka na je, America na je, South America na je, haka dai duka a yanayin aiki ɗin. To ina ga alhamdulillah iyakacin a taƙaice dai abin da zan iya faɗi kenan akan abubuwan da nake.
To mai girma mai babban baƙonmu, ta yaya da ka gama karatu ka samu aiki ne koko?
Eh, alhamdulillah, da na gama karatu kamar yadda na faɗa, bayan kuma na yi hidima wa ƙasa wanda ake cewa NYSC ko, na zo Allah Ubangiji ya sa na samu aiki a wannan hukuma ta yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi. Daga wajen na fara aiki dama. Ina gama karatu, ina gama hidima wa ƙasa, aikin da na samu kenan.
Ranka ya daɗe, a lokacin da kake primary, za mu so mu ji wanne ƙalubale ka fuskanta a rayuwarka.
To alhamdulillah, lokacin da muka yi namu primary school, a lokacin zamanin akwai bambanci da irin wannan zamani da muke ciki. A lokacin da muka yi karatu akwai, zan iya cewa kamar ƙaranci na ababen more rayuwa. Misali kamar ababen da ake amfani da su na technology yanzu, irin su waya, su talabijin. Su a ko a wancan lokacin ma talabijin ma ba kowane gida ne ake samun su ba, sai gidan wane da wane. Da su waya kamar yadda na yi magana, kusan babu ma wannan waya ta hannu da tafi da gidanka da ake yawo da ita babu. In ka samu gidan da yake da waya sai wanda ainihin take wayan tangaraho sosai da makamancin haka. Sannan kuma a lokacin ba akwai ƙarancin ababen hawa, ba kamar yadda suke a yanzu ba. Don a lokacin duk kusan wanda suka yi karatu a lokacin da mu muka yi karatu ɗin, kusan duk lokacin da za ka tafi makaranta da ƙafa kake tafiya, kuma da ƙafa za ka dawo. Duk nisan makaranta in dai daga gida kake tafiya ka dawo, ba wai makarantar kwana ba ne. To yawanci za ka samu dukkan ɗalibai da suka yi karatu a lokacin da muka yi ɗin, duka da ƙafa muka yi mu je ko mu dawo. To ban sani ba ko za mu kira wannan akan ƙalubale in aka gwada kwatanta shi da yanzu. Amma mu a zamaninmu bai zamana mana kaman ƙalubale ba, don abu ne wanda muke yi cikin raha, cikin jin daɗi. Idan za mu tafi gaba ɗaya da muke ƙungiyan 'yan makaranta kaza daga unguwa kaza, haka za mu tafi duk tare. Ana tafiya da 'yan uwantaka da abokantaka da girmama juna. Za mu je kuma in an tashi kowa zai jira kowa sai an haɗu.
Mu dawo. So ko da a ciki a wannan lokacin akwai ɗaiɗaiku daga cikinmu wanda suke da kekuna na hawa wanda za su iya tafiya makaranta. Amma saboda yadda ake tafiya a tare da komai da komai, ba wanda yake ɗaukan keken shi ya tafi makaranta. Duk tare za mu haɗu a taka da ƙafa a kuma je a dawo. Ya sa ya daɗa haɗa danƙon zumunci da 'yan uwantaka tsakaninmu. Duk a cikin muna tafiya in ba mu ga guda ɗaya ba, so duk hankalinmu zai tashi. Sai mun ga menene ya same shi, ko me yasa bai zo, ko me yasa bata zo makaranta ba da makamancin haka. So a lokacin da muka yi makaranta da irin waɗannan ababa da muka yi fuskanta kenan.
Mai girma babban baƙo, tambaya ta ita ce, shin akwai ɗaliban da ba za ka iya manta da su ba wanda suka yi ma abin alkhairi lokacin primary school ɗinka, ko kuma wanda suka ci zalinka, da malaman da ba za ka iya manta da su ba?
Alhamdulillah, zan iya cewa kusan yadda muka fara makaranta a yanzu haka, zan iya tuna kusan duk wanda muka fara karatu da su aji ɗaya, dukka zan iya tuna su, suna ƙwaƙwalwa na. Akwai wanda Allah Ubangiji ya karɓi rayuwarsu, akwai wanda kuma har yanzu suna nan, kuma muna nan muna kan, zan ce 'yan uwantaka, domin mun riga mun zama na ɗaya. Duk da dai ina wani gari, wasu suna wani garin, amma a koda yaushe za ka samu akwai hulɗa tsakaninmu. Sannan kuma a wani lokacin mu ba za mu iya tunanin cewa wai kaman an cuce mu ko an zalunce mu ko an haɗa, a'a. Yawancin duk abubuwan da ake yi a wannan lokacin da aka samu kaman gyara ne ake mana. Idan har akwai wani ɗan horarwa da aka yi, ko a ce muna cikin aji wasu suna ta surutu da sauransu, a ce a rubuta sunansu, malami ya zo ko kuma monita na aji ya ɗan ba su horarwa ko wani abu, ba mu ɗaukan wannan abu akan kamar an cuce mu ko an zalunce mu ko an mana wani abu. A'a, abu ne wanda yake kaman yanayi ne na hanyar rayuwa da hanyar samun ilimi. So kuma wannan abun har yanzu tsakani da Allah kullum muka duba shi mukan ji daɗi a ranmu cewa ai lokacin da muke kaza da ba wane bai mana kaza ba, da mun miƙe mun bi hanya mara kyau. So yawancin dukkan hukuncin da ake mana a wani lokacin gaskiya mukan ɗauke shi tsakani da Allah. A lokacin mu babu wani yaron ma da zai ce za a yi mashi wani horarwa ko wani hukunci ya fita yana gunaguni, ƙara mai za a yi, ko kuma a ce yaro ya fita ya kai ƙara wajen iyayen shi ko wani abu. In ka kai ma ƙara cewa an maka wani abu, sai dai iyayen su sake baka wani punishment ɗin ko su sake dawowa da kai makaranta a baka punishment. Saboda haka mu a lokacin mun ɗauka abu ne wanda ake kamar tarbiyya ne ake mana mai kyau. Kuma shi yasa har yau har gobe akwai malaman da suka tsaya a kanmu sosai, suka tabbatar da cewa ba su bari mun sangarta ba, kuma har gobe muna tuna su a zuciyarmu, muna alfahari da su. Akwai waɗanda Allah ya karɓi rayuwarsu, amma saboda a koda yaushe in muka tuna yadda suka horar da mu, suka ba mu tarbiyya mai kyau, mu kuma har yanzu muna riƙe da 'ya'yansu da jikokinsu mu ma, saboda irin kyautata mana da suka lokacin da suka raine mu muna makaranta. So gaskiya kamar yadda kika faɗa haka ne, akwai wanda tun daga firamare har yanzu ban manta da su ba. Ku zan iya gaya miki kamar yadda na ce dukkan 'yan ajinmu ban manta da kowa ba, ko mutum yana da rai ko kuma Allah ya karɓi ransa, a koda yaushe mukan zauna mukan iya tuna junanmu.
Ranka ya daɗe, shin sai da ka gama makarantar allo sannan ka fara primary school?
A'a, a lokacinmu karatun yana tafiya gefe da gefe ko hannu da hannu. Shi dai karatun allo a lokacin da zarar mutum ya fara magana, in yaro ya fara magana ko mun ƙarancin shekarunsa haka, a lokacin akan sa shi makaranta allo ya fara. To amma shi kuma makarantar boko yawanci za ka samu sai mutum ya kai kamar shekara 6, wasu 7, kafin a ce an sa shi a makarantar boko. To ko a wani lokacin da za a sa mu makarantar boko, zai zama na mafi yawan mu, yawancin mu ba mu riga mun yi sauka ba da karatu. Muna karatun allo ɗin kuma muna karatun boko. Yadda muka yi, idan lokacin da yake ba na hutu ba ne na makarantar boko, yawanci za ka samu makarantar allo da safe ba za mu samu zuwan shi ba.
Sai mu je azuzuwa na boko. Sannan mun taso daga makarantar boko, da mu yi karatu makarantar allo da yamma. Sannan in mun dawo bayan sallar magariba, bayan sallar isha, sai mu sake komawa kuma makarantar allo again. Yawanci karatun islamiyya ake a wannan lokacin. To haka muke haɗawa har idan mutum ya yi nisa a karatun bokon, kuma misali ya je kamar secondary school wanda daga nan zai tafi boarding ne. To in ya tafi boarding ɗin, zai tafi wani gari kenan karatu. So zai zamana makarantar shi na allo ya tsaya a wannan lokacin kenan. Sai a makarantar boko ɗin muna da malamai kuma da suke koyar da karatu na allo. Su kuma daga wajen ana karatun boko, ana karatun allo. Idan aka yi hutu daga makarantar boko ɗin aka dawo gida, sai kuma ka sake komawa makaranta na allo. To wannan lokacin da za ka sake komawa kuma an ana hutu ne, ba a maganan karatun boko ɗin. So za ka samu lokacin da za ka je da safe ɗin, za ka samu lokacin da za ka je da yamma, kuma za a sake komawa karatun islamiyya da daddare. To haka muke yin karatun a wani lokacin har mutum ya je jami'a, har ya gama, har ka fara aiki. Wanda Allah Ubangiji ya taimake shi ya yi sauka da wuri kuma sai ya fara karatu littattafai da sauransu. Haka ne za a ce kusan karatu na addini ba a tsaya shi ko mutum har ya mutu. To haka ne ake haɗa duka guda biyu insha Allah.
Sa tambaya ta shine, wane rashin jin daɗi ka yi sanda aka ɗauke daga bayan iyayenka aka kai ka boarding?
To alhamdulillah, mu yanayin yadda muka tashi, kusan a kodayaushe da yake muna ganin akwai mutanen da suke tafiya makaranta, kuma idan sun dawo suna ba mu sha'awa. So muka a kodayaushe a lokacin muna mu ma Allah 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 ya kawo mu wani lokacin da za a ce mun tafi makarantar nan. So lokacin da aka ce mun samu cin jarabawa na tafiya makaranta boarding, kusan dukanmu wanda muke kusan kai ɗaya ko aji ɗaya, unguwa ɗaya, kowa na murna. Kuma mun tafi wurare daban-daban, wannan ya yi gabar, wannan ya yi yamma, duk dai a lokaci guda ne muka tafi, amma dukanmu alhamdulillah kowa yana murna. Mun je boarding, kusan duka dama a boarding school, a dormitory da muke zama da abu, dukanmu ɗalibai ne. Duk da dai akwai yayyenmu kenan manya da suke azuzuwan sama, kuma su ɗin suke zamana suke sa ido, suke lura da lamuranmu. Dama da muka je an rarraba mu, banda aji akwai gidajen kwana wanda ake kira dormitory, kowa da irin house ɗin shi da aka kai shi. A house ɗin akwai yanayin tsari da aka yi, akwai mai anguwa, house prefect kenan ko house captain, in aka kai ku kuna hannunsa. Sannan kuma akwai ɗakuna daban-daban. So kowane ɗaki kuma akwai house leader wanda shine kaman zai lura da kowa da kowa da yake ɗakin, kaman shine zai zamana kaman uba a wajenmu. So suna sa ido a kanmu su tabbatar da cewa babu wani wanda ya ƙwaru, babu wanda ya rasa wani abu. Yawwa, a koda yaushe suna da niyyar su taimaka mana. So wannan abun ya sa ba ma jin cewa mun bar wani abu, hankalinmu na kan ga abin da muka zo, to bari mu fara karatun nan. So yawancin lokacin da yakan zamana mun fara damuwa, muna tunanin gida da iyaye da sauransu, shine idan term ya yi nisa, an daɗe a makaranta, an kai wata 2, 3 kafin a ce an ba da hutu, lokacin mutum zai ƙosa yana tunanin ya ga 'yan uwansa, ya ga iyayensa da sauransu. Amma duk da haka ba ma losing focus, saboda daidai wannan lokacin kuma da a fara jarabawa. So shi ma a wannan lokacin hankalinmu zai sake komawa wajen jarabawa nan sosai. Mu tsaya mu ga cewa mun yi, don kowa a lokacin ana competition ne, ba wanda yake so ya ga cewa ya yi na baya da abu. To lokacin da ya ga hankali ya koma kan wajen, kowa ya dage yana maganan ya ga cewa ya jarabawansa ya yi kyau. To shi ma wannan yakan ɗauke mana hankali, ya sa ba za mu cika damuwa sosai inda har zai affecting ɗinmu ba. To ana ƙarasa jarabawa ko da an ƙarasa jarabawa da aka samu a lokacin ne za a ce za a je hutu. To yawanci kuma wannan da mun ƙarasa jarabawa aka zo ana cewa gobe za a tafi hutu da wani abu, to saboda ɗoki kuma za ka je gida. Yawanci za ka ga a wannan ranar ma da ƙyar mutum yake iya bacci. Kana murna gobe za ka je ga iyayenka, ko gobe za ka ga ƙannenka da ka bari kana tunaninsu, ko kuma yayyinka da ba sa irin wannan abu nan ɗin. Amma a wani lokacin alhamdulillah babu, da yake lokaci ne wanda ba kamar irin wannan lokacin ba, abubuwa suna da sauƙi zan iya cewa.
Ba mu da wani damuwa sosai gaskiya akan zama ɗin a cikin makaranta. Akwai abinci sosai da ake badawa, kuma a wani lokacin babu wani da zai zo wani rigima ko wani gwada bambanci ko wani abu. Duka abincin da ake badawa iri ɗaya ne. Inda safe in kunu ne da ƙosai kowa zai sha, haka kunu da ƙosan nan kowa zai sha. Sai dai alhamdulillah a wannan lokacin ba kamar wannan lokacin ba, duk abin da za a ba mu wadatacce ne. Za ka samu zai yi wahala ma abin da aka baka ka iya cinye shi ko kai abu. To haka abincin rana, haka abincin dare. Wurin kwanciyar mu za ka samu akwai gidajen sauro da ake sakawa, wato mosquito net kenan, saboda matsala na sauro da sauransu. Kuma duk wannan abun a wannan lokutan da muke, alhamdulillah, duka abu ne wanda hukuma ne, gwamnati ne take badawa, ba wai private school ba ne bare a ci abu. So in muka zo kuma a wannan lokacin duka da ɗan talaka da ɗan mai kuɗi duka mu ɗaya ne, saboda duka uniform ne. In a hostel kuke, kuna da uniform ne na hostel. In class ne, kuna da uniform na class. Idan har za ku fita outing ne, irin fita cikin gari yin wani abu haka, misali kamar ranar Juma'a, akan ce za a fita cikin gari a je a yi sallar Juma'a. To duk wanda za su tafi a saka uniform ne na outing. So ba za ka ga wannan ka ce wannan ɗan gidan mai kuɗi ne ba ko wannan ɗan gidan talaka, saboda duka kayan da muke sakawa duka iri ɗaya ne. Kuma haka idan aka tashi dawowa makaranta, su kansu hukumomin makarantar da malaman sukan ƙoƙari su kare shigowan da wasu abubuwa cikin makaranta, wanda musamman abubuwan da za su zo su ɗaga ma, misali in a ce wannan ɗan mai kuɗi ne ya taho da wasu kayayyaki na alatu wanda zai zo ya ɗaga hankalin ɗan talaka, ko shi ma ya fara tunanin cewa a'a, da ya samu kaza ko da babansa ya samu kaza. A'a. To duk lokacin da za a dawo makaranta dama akwai wannan dokan, kada a zo da kaza, kada a zo da kaza. Kamar a wancan lokutan za ka samu babban abin da ɗan makaranta zai so ya riƙe ko wani abu shine a wannan lokacin irin rediyo ɗin nan, saboda jin labarai da wani abu. To za ka ga cewa da a hana kada ka kawo rediyo daga waje, saboda akwai wani wanda shi iyayensa ba za su iya ba shi rediyon ba. Amma a cikin makaranta akwai rediyo da makaranta ta ajiye wanda yana ofishin, yana ɗakin house captain. In lokacin labarai ne, in kuna da sha'awan ji, za ku iya zuwa ku je ku zauna ku ji da makamancin haka. A lokacin ba, kamar yadda na gaya muku, ba talabijin, ba kwamfuta ko bare a ce wai mutane sun samu. So a wani lokacin an yi ƙoƙari a ɗauke mu duka ɗaya ne, a yi treating ɗinmu duka ɗaya. Shi yasa za ku samu dama a lokacin da ɗan talaka da ɗan sarki da ɗan mai kuɗi duk za su iya zama ɗaki ɗaya, aji ɗaya, babu wani bambanci. Haka muka yi karatunmu, haka muka ƙare, kuma a har yanzu a haka muke. Da ɗan talaka ɗin da ɗan mai kuɗin da abu, har yanzu muka haɗu ba za ka taɓa gane daga yanayin yadda muke interacting, ba za ka taɓa gane cewa akwai wani bambanci ba.
Sir, a makarantarka ta secondary science kai ko art?
To alhamdulillah, lokacin da muke makaranta daga shiganmu aji ɗaya har zuwa aji uku, da ka yi duka subjects ɗin. Da ka yi kimiyya ɗin na science kenan, kuma za ka yi arts. To daga nan ne kafin ku je aji na huɗu, that's form 4 kenan, wanda yanzu ake cewa SS1 ko? A lokacin da aka iya gane to wani a cikin wani subject ne kake da hazaƙa. So inda ka fi hazaƙa, wannan gefen za ka mai da hankalinka ka miƙe a kai. To alhamdulillah, ni dai tun na fara ɗin duka Allah ya sa ina da kowanne, ina da ɗan fahimta iya gwargwado a kai da abu. To da muka zo form 3, da mu je 4 kenan, mun yi jarabawa dama muka yi abu. So kuma duka na ci, an ci science, so ni sai na faɗa kuma a gefen science. Don ba zan mance ba, a wani lokacin ma da yawan mu da muka koma gefen science, akwai wasu daga cikin malaman arts da suka zo suna rikici. Su kuɗin cewa ya da a ce kuma duk wanda suke musu ƙoƙari again ta subject ɗinsu kamar na history da sauransu, kuma a sake cire su sun koma science. To yanayin dai karatu yadda ka fara ne haka za ka zo ƙarshe da kanka abin da ka dai sa ka koma gefen da ya kamata ka koma.
To, kafin ƙarasa dai, dama ni science student ne. So kuma lokacin da muke kafin har mu zo mu rubuta GCE, kusan kowa yana da tunanin idan ya shiga jami'a me zai karanta. Yauwa, akwai wanda suke tunanin cewa, kamar misali mu da muke yin sciences ɗin, akwai wanda suke tunanin cewa a da su yi engineering ne, akwai wanda suke tunanin cewa za su karanta building technology, akwai wanda suke tunanin za su yi zama architects, akwai wanda za su yi medicine, akwai pharmacist, haka dai haka. Kowa da irin yadda tunaninsa yake. So a yawancin karance-karance da muke a wani lokacin, don a irin waɗannan lokuta nan babu, ba a cika kallon fim ba da sauransu. Yawanci za ka samu littattafai ne kawai ɗalibai suke karantawa. Kuma idan muka zo hutu gida, yawanci za ka samu har akwai kamar competition da muke yi kafin ka koma makaranta. In an koma da a riƙa tambayan ka littattafai nawa ka karanta, za tsakanin ku ku abokai, books nawa ka karanta lokacin hutu, books nawa ka karanta, irin wannan abu. To mun yi karance karance da yawa. So a irin waɗannan karance karancen da muke da sauransu, a lokacin ne na yi samu sha'awa, yawa, na take interest kenan a tunanin in karanta psychology din, saboda a lokacin na understanding me psychology din yake, kuma ya psychology yake taimakawa 'yan adam, karatu na psychology. So a wani lokacin mind ɗina ya tafi wajen, kuma na ɗaya daga cikin abin da ya sa ma har a wani lokacin na tafi jami'ar Jos ɗin bayan na gama, saboda a wani lokacin da muka yi karatu gaba ɗaya duka a Nigeria, universities da suke koyar da psychology ɗin, Bachelor of Science degree a psychology, shine daga University of Lagos, University of Ife, University of Nigeria Nsukka, sai University of Jos. To a lokacin kuma ita University of Jos ita ce kaɗai take kusa da mu, take arewa da abu. Shi ne sa na je na fara karatun psychology a wajen. Amma na samu interest na karanta psychology ne tun kafin in ƙarasa secondary school.
To a nan ne kuma muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na baƙon ajinmu a karo na farko. Mai girma babban baƙonmu, mun gode da irin gudunmuwar da ka ba mu wurin amsa tambayoyinmu. Muna fatan cewa idan muka ƙara gayyato ka a karo na biyu za ka shigo, domin tambayoyin da muke maka ba su ƙare ba, amma lokaci ba zai ba mu dama ba. Mun gode.
Masha Allah.